Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana wannan majamu'a Asrarun Mujarrabun, ina mana barka da safiya. Ya gajiya, ya ƙoƙari? To masha Allah. Ga wani sirri da zan bayar na samun kuɗi, wanda duk da ma dai wani ne na yi wa bincike da jimawa na cire mishi shi wannan tasarifi ɗin, wanda kuma ‘yan uwa da yawa dai za a ga ana tasarifi amma ba a ganin ijaba. Sai mutum ya yi a bashi tasarifi, ya yi ya yi ya ga bai tashi ba, sakamakon bai hau kan wanda ya dace da shi ba. To shi wannan bawan Allah na cire mishi wanda ya kamace shi, ya dace da shi. To ina sakin wannan tasirifi ne saboda wani idan ya yi amfani da shi zai dawo shi ma wala Allah ya yi dace, sai ya dawo aikin ya tashi. To yadda ake yin shi wannan aiki, da farko mutum zai nemo gidan yanyawa. To ƙasar gidan yanyawa shi mutum zai nema. Idan mutum ya nema mai ɗan yawa, sai ya shigo cikin ɗaki wanda bai da kowa a cikinsa, sai ka baza ƙasar gidan yanyawan a cikin ɗaki ɗin. In ka baza, to sai ka rubuta ya kashafa ya ilu ta sama, sai ka rubuta ta ƙasa a kife, ka rubuta kudu, ka rubuta arewa. Wato zai dawo kaman hatimi, tsakiyan kuma kaga space ne, fili ne hakan nan. Amma kafin a baza ƙasar ana shimfiɗa farin ƙyalle. In aka shimfiɗa farin ƙyalle, to sai a baza wannan ƙasar gidan yanyawa ɗin. Idan ka baza, to sai a rubuta wannan ya kashafa ya ilu ɗin. Idan aka rubuta, sai a sake samo wani farin ƙyalle ɗin. To tsakiyan hatimin za ka sa kalan kuɗin da kake so ka samu irinsu, sai ka sa a ciki tsakiyan hatimin. In ka sa a tsakiya, to sai ka rufe wannan 1000 da ka sa ɗin, ka ɗan ɗaɗɗaura wannan ƙasa ɗin, ka lulluɓe ta dai sama-sama haka. Sai ka shimfiɗa wannan ƙyalle ɗin, ka rufe saman hatimi ɗin. Idan ka rufe, to sai ka, ya Allah. Idan ka sa, sai ka kawo turaren wardi fas, sai ka yayyafa, ka yayyafa a kai. To idan ka yayyafa, idan ka yi haka, madadin ka kalli, kana kallon gabar ne, to sai ka juya ka kalli yamma, sai da hatimi da farin ƙyalle da ka lulluɓe shi yana gabar, kai kuma ka bashi baya kenan. Sai ka yi wurdin ya kashafa ya ilu 1111. Idan ka kammala, kafin ka fara wurdin kuma, ɗan turaren wardi fas ɗin nan za ka shafa kaɗan a hannunka da jikinka da kuma carbin da za ka yi wurdi. Idan kai ka kammala, ya Allah, to sai ka fita a ɗakin ka rufe. Bayan awa kaman 3, in kuma da dare kai aikin, in gari ya waye, sai ka zo ka buɗe ɗakin ka shiga, sai ka ɗaga wannan ƙyallen a hankali, ɗan kaɗan za ka ɗaga, sai ka soka hannunka ciki, sai kana zarowa. To za ka na zaro kalan kuɗin da ka sa, za ka ke zarowa kawai za ka na yi. Sai ka zaro masu ɗan yawa, iya dai abun da Allah ya sa ya sauka a cikin wannan ƙasa ɗin, za ka na zarowa ba su ƙarewa, sai iya abin da Allah ya ƙaddara za ka samu. An fahimta? Yauwa, sannan da yawa akan ba su abubuwa, sukan jarrabawa ba su ganin ijaba. Kamar yadda ni ma na faɗa tun a farkon bayanin nan cewa lallai wani ne na yi wa bincike na cire masa wannan aiki ɗin. Sakamakon na masa bincike ne ramlu mai haɗi da ruhani. Akwai yadda ake yi bincike ramli mai haɗe da ruhani, to akan cire wa mutum tasirifi, a'a wani wurdin shi da zai yi wani abu, duk abun da mutum yake so gani in ya yi shi to sai ya samu ijabar shi da izinin Allah. Matuƙar dai ba yana tattare da wasu matsaloli da za su hana shi amsuwa na du'a'i ba. An fahimta? To wannan shine na ci to da ke abun ya jima ne ma, dan ya kai kusan irin wata, ya kai kusan wata 6. To shine daga dai sirri ɗin, wala Allah wani ma ya dawo ya yi karo da wannan sirrin kuma in yayi aiki da shi ya samu biyan buƙatar shi. An fahimta? Wala Allah kuma mutum yayi bai yi ba saboda ba shi ne ya dace da kai ba. Shi kuma wancan da aka cirewa shi ne wanda ya dace da shi, kai ma da wanda ya dace da kai. To insha Allah in da buƙatan a cire ma kai ma, to za ka iya bayani, sai a bincika wa mutum sai a cire mishi insha Allahu rabbi. Sannan kuma zan mana ƙarin haske Da malaman da suke ba mu asirai da mu almajirai da ake baima. Sau da yawa wasu sukan shiga rigan malunta suna ɓata almajiranci, wanda ƙarya ne. Jiya akwai wanda ya mini magana, ya turo min wani bidiyo, wai wani ya ce masa akwai asiri a jikinsa, kaza kaza, za a cire masa sai ya sayi menene menene. Ya tura masa kuɗi, sai ya masa bidiyo, ya masa irin wasu siddabaru da ake, wanda ƙarya ne ba a jikinsa. Aka yi ta cire layu a cikin wani guri, aka yi ta cirewa, alhali an nuna masa cikin abun babu komai kafin ya fara abun. Ya dai abun da zai ta zaro layu. Na ce masa, yake tambaya ne, yake cewa, "Musa, wannan abun to gaskiya ne?" Na ce masa wannan ƙarya ne kawai, siddabaru, kamar da yadda za a irin a ce akwai wani sirri da taɓa sakewa kwanakin baya, yadda ake fura wuta akan ruwa, ko kuma ka yi abu ka ga jikin mutum ya kama hayaƙi ko to ire-iren waɗannan kawai ya masa da nufin wannan ɗin shi. Kaga wannan eko ba komai ya ci amanarsa. Har yake cewa to yanzu shi me zai masa? Sai na ce masa kar ka masa komai, ka bar shi da Allah da ya halicce mu. Duk abun da zaka masa, ba za ka masa abin da mahaliccin mu zai masa ba. Tunda dubu nawa ne aka tura masa, ko miliyan ka tura masa, kwana nawa zai tabbata da su a duniya ne? Zai je akwai yau matubular sara'il na nan zuwa, dole za a kwaci haƙƙinka a baka. Sai dai kai dai an takura ka ne a rayuwar duniya da sai ka bar shi da Allah, tunda ya ƙi ya dawo maka da kuɗinka. Na ce duk abun da zai masa, to ba zai masa abun da Allah zai masa ba, amma na bashi babin shawara ne. To gaskiyar magana, wanda ake aminta da su a basu aiki na almajiranci, mutum ya ji tsoron Allah, ya gane cewa fa akwai ranar tonon asiri. Kai kuma da zaka bayar, in ka baiwa mutum aiki na kowane iri ne, to ka sani cewa ba ƙarfinsa ba ne ko dabararsa ba ko wasu hikimominsa ba, a'a, luɗufi ne na Allah. In ya maka aiki ya ce maka, "Wani, na kammala maka aikinka," to fa biyan buƙatanka a gurin Allah take. Shi ma ba dabararsa ne zai sa buƙatarka ta biya ba, a'a, shi ma in yi abun da zai yi to ya kammala nasa. Kai kuma in ka bayar, ka aminta da mutum, ka bashi aiki na roƙon Allah, to ka bashi zuciya ɗaya. Kai kuma da aka baiwa sai kai tsakaninka da Allah. To insha Allah kar na tsawaita bayani. Allah samu dace. Daga nan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullah. Yau sannan akwai wanda sukan ɗauki audio na su yi forwarding zuwa group da daman gaske, sai suke magana da sunan muryata. Duk wanda ya ji audio na, in kai wa mutum sallama ko za ka nemi ƙarin bayani ko me ya ce maka, eh, da ni kake magana, to ni lamba ta ita ce, ko da wani ya yi forwarding, lamba ta ita ce 090 3161 4201. Wannan lamban da ita nake WhatsApp. In kai wa mutum sallama haga ba lamban nan ba, to ƙarya yake, ba ni bane, kar ma ya cuce ka da sunana. Yau don akwai wanda sukan ɗauki sirri na su yi ta forwarding ɗinsu, sukan cutan mutane. Wasu kuma su ɗora a Facebook suna cewa sun yi wa mutane alkawari za su ba su sirrukan nan, ba su samu dama ba sai yau, sai kaza sai kaza. Duka yan uwa ana turo mini su ina gani. Wasu sukan yin screenshot su turo mini su ce, "Musa, gashi abun da yake faruwa." Sai ce to a basu da Allah, in sun cuci wani dai Allah ya bi masa kadun shi, in kuma ganganci ne yasa to Allah tona asirin su. Yawwa, wannan lambar da na faɗa da ita nake WhatsApp, ko kira ko WhatsApp, duk wanda mutum yayi to zan gan shi insha Allah rabbi. Allah samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullah.